Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike a ranar Asabar ɗin da ta gabata ya gargaɗi gwamnoni kan duk wani yunƙuri na karɓe tsarin jam'iyyar PDP a jihar Rivers. Da yake jawabi a sakatariyar PDP da ke Fatakwal yayin taron jam'iyyar na jihar, ministan ya sha alwashin cinna wuta a jihar duk wani gwamna da ya yi yunƙurin yin katsalandan a rikicin harkokin siyasar ta jihar Rivers. Idan dai za a iya tunawa, gwamnonin PDP sun yi taro a jihar Taraba a ranar 23 ga watan Agusta, inda suka auna rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar a jihar tare da marawa gwamna mai ci Sim Fubara baya. A cikin sanarwar da shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya karanta, gwamnonin sun buƙaci a sake duba sakamakon taron jam'iyyar domin dawo da martabar Fubara a jihar. Da yake yin Allah wadai da kiran, Wike ya buƙaci gwamnonin PDP da su kaucewa harkokin jam'iyyar a jihar ta Rivers. Ya ce, "Bari na tabbatar muku da cewa muddin muna raye babu wanda zai ƙwace mana tsarin PDP a jihar, amma bari in gaya wa mutane, na ji wasu gwamnoni suna cewa za su karɓe tsarin su mayar wa wani. Na ji tausayin waɗannan gwamnoni domin zan kunna wuta a jihohinsu. Lokacin da Allah ya ba ku zaman lafiya sai ku ce ba kwa son zaman lafiya. Duk abin da kuka gani ku ɗauka. Saboda na ji sun samu wasu kuɗaɗe daga kuɗin sa hannu, don haka kowannensu ke ƙara girma za su sa hannu a cikin jihata. Ku shirya domin ni ma na iya yin irin wannan abu a jihar ku. Ko dai kai ɗan Bauchi ne, bana la'akari da duk wata jiha da ka fito. A iya sani na kana ƙoƙarin sanya kanka a jihar Rivers, hannunka zai ƙone kuma ba za ku taɓa kwana a cikin jihohinku ba," in ji ministan babban birnin tarayya Abuja a martanin da ya mayarwa gwamnonin PDP.